Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Salihu Zaria ya fito ya yi rantsuwa a kan idan har ya haɗu da fasto ɗin da ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to tabbas zai kashe shi. Wani sabon rikici da yake faruwa a halin yanzu akan abin da yake faruwa a kafofin sada zumunta akan mutumin da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a yanzu haka wasu daga cikin musulmai an bayyana cewa wasu suna da haɗin kai da wannan lamari. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo maka cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda al'amarin yake faruwa a halin yanzu, domin ba ƙaramin rikici ne yake faruwa akan wannan lamari ba. Hakan ne sa a yanzu haka malamin addinin Musulunci ya fito wani zazzafan martani, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, wata magana da Sheikh Alƙali Salihu Zaria ya fito yi a kan mutumin da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗauki hankalin mutane matuƙa, wanda ya fito ya bayyana cewa muddin suka haɗu da wannan fasto, to sai ya kashe shi. Hakan ne yasa a yanzu haka wasu da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu akan bidiyon da ya fita na wannan malami. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan bidiyo ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da wannan malami ya faɗa akan wannan fasto, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin waɗannan mutane waɗanda suke fitowa su raina addinin Musulunci kuma su yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a koda yaushe ana ƙara samun irin waɗannan mutane, sai dai kuma ba a ɗaukan wani mummunan mataki a kansu, domin idan har ana ɗaukan mummunan mataki, to tabbas za su daina aikata wannan al'amari. Ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abin da malam ya bayyana akan wannan al'amari. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.
So kuke ne wa Sheikh Alkali Zaria gyara akan wannan kalaman nasa?
Wannan fasto da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira. Wallahi tallahi, ni Abubakar Salihu Zaria na yi wa Allah alƙawari, idan muka haɗa ido ni da wannan faston da ya zagi manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin Musulunci, wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi. Ba za mu yadda ba, ba mu zagi addinin wani ba, wani ya zo ya zaga mana addinin mu. Ba mu zagi littafin wani ba, wani ya zo ya zagi littafin mu.
Ba zai yiwu ba.
Ba mu zagi annabin wani ba, wani ya zo ya zaga mana annabin mu. Mu a Musulunci, because I am a Muslim.
Ba zai yiwu ba.
I am a Muslim. I am a Muslim. Kuma I am proud. Ina alfahari ni musulmi ne. A Musulunci, duk wanda ya zagi Annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin Musulunci.
Wannan haka yake.
Tafi Suratul Baqara, amanar rasul bima
To duk wani musulmi da kuke sani, in dai musulmin ƙwarai ne, akan wannan layin yake kuma akan wannan aƙida yake. Babu yadda za a yi musulmi bai zagi naka ba, kai ka zagi nasa. Babu yadda za a yi mutum bai taka maka ba, kai ka taka masa. Babu yadda za a yi mutum yana zaune lafiya kalau da abinsa, yana girmama naka, yana girmama nasa, amma kai baka girmama nasa. Ko baka girmama nasa ba, abu ne mai kyau a ce to ka ga abu ka shiru da bakin ka ma, in ma ba za ka iya yin wani abu a kai ba, in ma ba za ka iya girmama nasa ba. Amma haka kurin a zo a bar wannan bawan Allah ya zo ya riƙa fitowa yana bidiyoyi yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zagin Musulunci, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da wannan malami ya bayyana a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, wanda muna fatan a koda yaushe Allah ya ci gaba da ɗaukaka Musulunci da musulmai.
Allah ya rusa azzalumai, domin a yanzu haka waɗannan mutane su ake kira da azzalumai, waɗanda za su fito su ringa wasu maganganu a kan musulunci wanda bai dace ba. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa tabbas da ana ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan irin waɗannan mutane, to ta tabbas tuni sun daina aikata wannan al'amari da suke fitowa su aikata, su yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hakan bai dace ba. Domin kuwa matsayinka wanda kake bil'adama, kamata yi ka gode wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka zalika kuma mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har suka ci gaba suna fitowa suna yin irin wannan ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za a ɗauki mataki a kansu ba. Hakan ne yasa suke fitowa su yi wannan abin da bai dace ba. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa muddin idan ana ɗaukan mataki akan irin waɗannan mutane, to tabbas za su daina fitowa su ringa irin waɗannan abubuwa, domin sun san irin hukuncin da za a yanke musu idan har sun aikata irin wannan al'amari. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana mutanen da za su ci gaba da yaƙi da irin waɗannan mutane, domin addinin Musulunci ya samu karɓuwa a gurin mutanen da ba su karɓe shi ba, kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka musulunci da musulmi. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.